والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 19 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi, wato Sharhu Fadlul Islam, wanda mun tafi ciki da dama. Babin da muka yi wancan karan ko wancan satin shine babu ma ja'a fi ghurbatil Islam wa fadlil ghuraba, ko babin da ke magana akan bakuncin musulunci. Mutane za su koma mabiya 'yan kaɗan, kuma su ake gani kaman baƙi, to kuma da darajar da waɗannan ɗin za su samu, su kuma darajar su a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Shine aka yi magana abinda nasu ayoyi ko aya da hadisai suka kawo. Ga sharhin da malam zai ma waɗannan ayoyi ko hadisai, shafi na 73 kenan ko. Wa dhakara al-musannif rahimahullahu ta'ala li tahqiqi maqsudi tarjamati tis'ata adilla. Wato malam, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, saboda tabbatar da manufan wannan babi da ya yi ko wannan tarjama, ya kawo dalilai ɗaya bayan ɗaya har guda tara waɗanda za su nuna mana lallai wannan abu zai faru, sannan kuma waɗanda ake gani 'yan kaɗan ɗin nan su ne masu tsira, sannan kuma da falalansu su zamansu su 'yan kaɗan. Ai dalilul awwal qawluhu ta'ala: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد. Wannan shine can ƙarshen aya aka ce illa qalilan mimman anjayna minhum. Yace me zai sami ya hana a samu can daga cikin waɗancan ƙarnin gabaninku a samu wasu rara, a samu wasu baqiya, ulu baqiya, mutanen kirki wanda za su zama su ne 'yan kaɗan su fita daban, su su riƙa umarni da kyakkyawan aiki suna hana mummuna, wato wanda suke hana, wato yanhauna anil fasadi, wanda za su hana kaɗan banna. Su ga sunan dai su ne rara 'yan kaɗan da suka rage, amma kuma za su riƙa hana banna. Don haka lokacin da mutane suka taru ya zama na kawai kowa ya riƙe hannun shi, ana ganin banna na ta faruwa, al'umma sun shiga cikin wani irin masifa, kuma kowa ya riƙe hannunsa baya magana, to masifa za ta zo ta haɗa mutane. Shi yasa Allah ya ji kan wani malami a Sheikh Suleiman Auda, ya yi littafi ya ce hatta la tagrika safina, kada ku bari jirgin nan ya nutse. Ga jirgi bakin gaba, ya ce a riƙe wannan jirgin nan, kada a bari jirgin nan ya nutse. Saboda haka aka bari ko ya nutse abu ya lalace. To gashi nan kuwa jirgi ya kama hanyar nutsewa. Banna yanzu irin wadda ka sani da wadda baka sani ba, da yadda za a tsokana duk masifa ta faru tana ta yi, kuma wannan ya sani, wannan ya sani, wani ma cikin gidan shi ma ake yi, ba ruwan shi, kawai baya magana. Saboda haka zaka ga abubuwa ga sunan, kuma duk yadda salo yayi ana ma mutane wazi, su ma fa maɓannatan sai su canza salon su. Ranan nan da ne magana nan nake cewa ga wani ya ba da labari, diyar shi ta je ta ɗauko wani daga zuwa hutu, tana makaranta Holland, ta zo da saurayinta daga Holland, sun shige cikin gida sati 2 baban bai san, sati 4 baban bai san suna ciki ba. Sai kawai wasu suka ce to ai yanzu ba ma wai sai nan ba, yanzu 'yan mata yadda suke yi shine kawai sai su je su sanyo wa namiji kayan mata, sai ya shigo gida kawai a matsayin kawa ce ta biyo su, kawai sai su shige ɗaki su duk abin da za to kaji malam Sani, kaga wata ta fito. To kaga in kana maganan wani abin kawai sai ka zo ka ji wani wanda ma kai baka taɓa tunanin shi ba. Ce ai wannan mata yi nisa, har daga Holland ne ta taho da shi ta sa ɗaki. Ai yanzu yadda ake yi, 'yan mata a nan suna da kayan da iyayensu ba su san da su ba, sai su fita da kayan sai su sanyo ma abokinsu kayan. Kaji malam Sani?
Sai ya zubo kaya kamar mace, ya zo ya samu su mama, sannu mama, kawai su ja shi ɗaki, ashe namiji ne. Su je su gama abin da za su yi, fita da kayan nan ya tafiye shi kawai, ta je ta anso kayan daga baya. To wannan yanzu za a gane. A yanzu sai dai kuma kana da kulawan, to ka ce to yanzu daga yanzu duk bakin da aka yi su zo nan su zauna gaban mu. To kuma ma in an yi haka ne an tsira bayan ita ta zo da bakin. In har za ta ɗauko bakon ne su zo gidansu da kayan maza, shi kuma bakon ya ɗauka haka gidansu ba da kayan maza ko da kayan mata. Masifa dai babu. In dai an ce ma wannan shaidanci suka tashi, to sai dai addu'a. Ya za ka yi da ita? Kuma wannan abun yanzu balle ma mutanen yanzu su kuma dama ba ma ba damuwa ma suka yi ba, kuma ba gabanci mu ma yayi yawa. Zunubi ya sa kwakwalwar mata toshe, ba ma gane wani abu. Wata rana muna makaranta da wani abokin mu, yana bani labari yake cewa kai Malam Usman, kwakwalwar mu ta lalace yanzu. Na ce gaskiya ne, na yadda. Sai ya ce shi yakan lura da kwakwalwar iyayenmu da can baya, irin yadda suke da wayo da hazaƙa da kallo abu, amma kwatanta da mu yanzu, ga kayan karatun, ga kayan wayewa, ga kayan wane ne, ga wane ne, amma an yi ci gaban mai shiga rijiya. Sai na ce mai me yasa ka ce haka? Sai ya ce ai yana tunawa ne lokacin suna makaranta. Malam Sani ya ce suna makaranta wata rana sai suka zo da su da abokansu, sai suka taho da budurwarsu, suna so su shigar da ita cikin gida ɗakinsu na zaure, amma kuma babansu na zaune a ƙofar gida, shi ƙofar gida da shi da abokanshi suna hira. Suka rasa yadda za a yi su zo su wuce da yarinyar nan, sai suka koma can gefe suka yi shawara, suka ce abin da ya kamata a sa mata babbar riga. Aka sa mata babbar riga, aka sa komi har da hula. Sai da suka zo za su wuce kawai kusa da babansu, kawai sai ya ce kai mai babbar rigar nan, zo ɗauki butan nan ɗebo wani ruwa. Kaga da wani zai ya kalle su gaba ɗaya kawai ya ƙi kira da gidan, kawai sai ya kira, ya kalle mai babbar riga kawai ce kai mai babbar riga zo. Mai babbar riga ya tsaye ya ce zo ɗauki butan nan je ɗebo mana ruwa. To mai babbar riga sai inda ruwa ke a cikin gidan nan. Awa da suka hala haka da suka ja kai suka falla da gudu, ya ce shan yara wai za su yi wayo. Ai ina ganin tafiyar nan na gane wannan babbar rigar nan ba mai ita bace ya sata, mace ce ciki. Ya gano mace ce a cikin wannan babbar rigar. To yanzu mu ne ya kace gani? To awa kawai ya kalle su, ya kalle su, ya ce oh yara da wai mu za su yi wayo, to bari su ga tsiya yau. Sai da suka zo za su wuce kawai sai ya ce kai babbar riga zo. Ya kira babbar riga ce ɗauki butan nan ɗebo ruwa. Ta babbar riga ya ga ina zai nufa da cikin gida shi, to bai babbar riga bako ne. Ai daga nan da abokan mai babbar riga da mai babbar riga ha ba wala sai suka ce kafa biyu da ce babba ki suka walla da gudu. Ce kaga shagun yara. Eh? To yanzu Malam Sani in yanzu ne kana gani ya ga hula fa ga komi an nan da kai an nan da gashi an cusa hula an yi ma babbar riga wata shiga ana kwambo ciki yadda za a batar da komi. Amma ana zuwa kusa da shi za a wuce da ya kalle ya kalle ya ce babbar riga zo nan. Babbar riga ya tsaye kiwu aka ce ɗauki butan nan ɗebo mana ruwa. A ba malam sai gudu. To
Shi sa ake cewa soyayyar mata mayu.
mai
Sun ga mace za su ce wannan tana da yaron ciki.
to kaji ko? To kuma ba mayu ba ne, kula ce kawai ta musamman ake da ita. Amma yanzu to ma kana jin ma yanzu ana yau aure wai fa suka ce wai ba a sani ba. Ni ina mamaki yadda uwa da ɗiyarta cikin ɗaki suna zaune wai har ciki yau ya zama sauran kwana ɗaya a haihu uwan ma bata sani ba. An ɗauko amarya kawai an ji ana cewa za a yi buɗar kai sai aka ji jariri da kwa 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 aka ce aka ce amarya ta haihu sai asibiti. Amarya fa a buɗar kai ranar buɗar kai ta haihu. Shikenan ina mamakin wannan buɗar kai ne buɗar kai ne sai aka je masallacin Juma'a can bypass muna magana sai aka ce to ai wata ita ta zo ana yi mata faɗan tafiya ne sai aka ji tana mutsu mutsu ciki da ciwo ita ba sai jariri ba raba a kai shi can gidan. Aka haihu gaban baba yana faɗa da baba ya fara faɗan tafiya sai haihuwa. Wata kuma an kai ta gidan ita kuma ta kwana ɗaya ita ma daga shiga bayi sai aka ji ku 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 jariri na kuka. Aka zo yaya aka ce amarya ce ta juya jariri. Kaji Malam Sani duk ba su sani ba. Wancan wanda ta haihu ran da buɗar kai Wata ita ta zo ta ce unguwarsu ce abin nan, ta ce abin mamaki malam, ai unguwarsu kawai malam ranar buɗar kai sai amarya ta haihu. Sai na ce kai, wannan labari tashi ki faɗi da kanki su ji, duka su ce baki na suka ji. Ta tashi ta maimaita. Na ce to sai aka yaya? Aka ce wanda ya zo neman aure, wanda ke neman auren da za a aure, ce wallahi shi bai san wani abu ba game da wannan abu, kuma ma saboda haka shi duk abin da ya bada a auren nan ya ban masu, shi bai ma san a ƙara kiran sunan shi cikin maganan nan. Ita kuma da aka zo aka tsare ta, ta ce gaskiya ne, tsautsai ne, ita da wani saurayinta ne, amma tsautsai ne, so takwas ne kawai wani abu ya faru tsakaninsu. Wai so takwas ne kawai. To kaji so takwas kuma amma tsautsai, kaji ƙarya, tsautsai tsautsai na? Yo, ko ɗaya tsautsai ne, wannan ganganci ne, ko a wannan ne ba tsautsai ba, ha wannan a wannan wala sani na mun raba hanya, ko ɗaya ne nan ba tsautsai, ganganci ne, iskanci ne, ganganci ne. Zo aka kamo ta, fyaɗe aka yi masa, shine tsautsai. Amma haka kawai ta tafi ta kai kanta ɗakin gidan tsohon saurayinta, kuma an san za a aure. Kuma fa yanzu duk wannan masifan fa ake ta fama da ita. Yara 'yan mata wai in za su yi aure, la haula wala quwwata illa billah. Wai yarinya an sa rana aure sauran sati ɗaya kawai sai ta fara yawo. Shikenan wai za ta je ta ba abokan wai tsofaffin samarin ta haƙuri, ta je ta shige ɗakin wannan ta wuni, ta je ɗakin wannan ta kwana, ta je ɗakin, wai duk sai ta zagaye samarinta ta ba su haƙuri. Saboda wannan ta ci mai waya so kaza, ta anshi iPhone, ta anshi kaza, ta anshi kuɗi. Kuma daga nan har wasu su ci gaba da bada gudunmawan buki su kuma. Sai wani ya sai mata TV kuma wai to ga TV ta je gidan wani ta sa. Nan saurayi ya ba da kyauta. To kaji Malam Bashir ai ya ce haka ne da yake an sani wannan masifan fa ƴaƴan musulmai, wai cikin musulmai ba. To wani irin ba dole ma a samu ƴaƴa su riƙa bugun ƴaƴan ba, to ƴaƴansu ne? Ƴaƴansu ne? Wasu ƴaƴan namu duka ne ma. Ta je can, ta je can, ta je can, ta je can, duk abokan miji ne. Wai abokanta ne, wai ta je ba su haƙuri saboda bata aure su ba. Sannan daga ƙarshe an kwashi wannan jagwalgwalon an kai wa mutum. In ma bata kwaso wani ciwo ba ta kai mai. Daga nan shikenan. Allah dai ba mu mafita. Amma fa ba maganar da muke kenan ba, muna maganan wajen hana mummunan aiki ne. Dole ne Allah yana ba da umarni ne, dole a samu wasu jama'a waɗanda za su riƙa fitar da munanan ayyukan nan ana gaya mutane ko bari, ma'aziratan ila rabbina. Dan mutane sun ga dama sun bari shikenan, in ba su ga dama sun bari ba kuma to Allah ya san an gaya ma mutane sun ƙi ne. Amma a kama baki kowa ya riƙe hannunsa ya shiru, mutane kuma su dinga aikata abin da suka ga dama, ɓanna irin wadda ma nan can baya ba su santa ba. To gaskiya masifan muntahal musiba. Adana Allah wa jarana. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, abinda malam yake nufi a manufan wannan babi da yayi da wannan sunan fi qaulihi ta'ala, ay fi tamamiha illa qalilan mimman anjayna minhum, shine ƙarshen ayan. Ba a samu ba, me ya hana a samu wasu mutane daga ciki masu wanda suke yan rara daga cikin ahlul kitabi wanda za su riƙa hana mummuna aiki? Aka ce illa qalilan mimman anjayna minhum, sai yan kaɗan daga cikin su wanda muka tserar, wanda muka tserar su ne ke da wannan. Kuma in wasu ba su yi ba, aka zauna mutane ba sa umarni da kyakkyawan aiki, ba sa hana mummuna, to idan masifa ba ta zo za ta haɗa gaba ɗaya ne. Daidai wanda kawai suka zama su ‘yan kaɗan ne, to waɗannan kuma ‘yan kaɗan ɗin su ake gani baƙi. Fannaji qalilun, don haka wanda za su tsira ‘yan kaɗan ne. Wal qalilu yakunu ghariban, ɗan kaɗan ko dole ya zama kaman baƙo, ana ganin shi ba kowa ba. Wa najatuhum dalatun ala fadlihim, cewa ko su za su tsira ya nuna darajarsu, domin musiba ta zo a ce ba wanda za su tsira sai su wane, wannan ya nuna girman su wanan nan. Min fadlil ghuraba'i annahum humun najuna, dan haka daga cikin falalan waɗannan guraba'u su ne wanda za su tsira. Muna roƙon Allah ka samu daga cikin al-ghuraba annajuna, waɗanda za su tsira, waɗanda za su tsira duk yadda za a yi, mahma kanatil kawarith, duk yadda masifa za ta faru. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka samu tsira wannan gidan nan mai jagwalgwalo. Allah ka samu na daga cikin bayin ka zababbi kuma in an koma can. Ya fito ko? Wal musannifu rahimahullahu ta'ala muqtafin fi iradil ayati dalilan Ala ghurbatil aya. Wannan malami yayi koyi ne, yana bibiya akan kawo mana waɗannan ayoyi, yana kawo su dalili ala ghurbatil islam. Yayi koyi ne a wannan maganan da yake magana, yana koyi ne da babban shehin malamin nan da muke karanta littafinsa Manazil Sa'irin, wanda Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake masharhi, wato Madarijus Salikin. Shi malamin shine Aba Ismail, ai ko Abu Ismail, amma dai anan tun da masanin da abin nan ne ala ghurbatil Islam, to shi malam muqtafin ne nan, kaman yanzu sai ka ce jimla ta yi tiradiyya, da haka sai ka ce wal musannifu rahimahullahu ta'ala muqtafin Aba Ismail al-Harawi, shi yasa can ya zama da wannan. Ina fata an gane. Fi iradi dalili, fi aradil aya dalilan ala ghurbatil islam, wajen inda ya kawo aya ta zama hujja akan cewa musulunci zai koma bako, mabiyansa su zama yan kaɗan. Shi wannan Aba Ismail al-Harawi shine sahibul Manazil Sa'iri. Fa innahu aqada fihi manzilatal ghurba, shi ya kulla wani babi a wurin yayi magana akan matsayin wannan gurba. Wastaftahaha ay bi hadhihi al-aya, kuma ya buɗe ayan asali farko da wannan aya ya buɗe babin. Da aka da ya kawo sai ya kawo wannan babin wanda yake nuna magabatan nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su fahimta mai zurfi, saboda haka ya kawo. Wa zakara Ibn al-Qayyim fi sharhihi ay Madarijus Salikin, haka Ibn al-Qayyim yayi sharhi a littafin sa na Madarijus Salikin, a ciki yayi sharhi yayi bayanin wannan gurba, ai shine abun nan ɗinsu. Ai zakara Ibn al-Qayyim fi sharhihi Madarijus Salikin, yayi a cikin sharhin sa na wannan littafi anna dhikrahu hadhihi al-aya lidilalati ala manzilati al-ghurba, wato nan malam ya ambato wannan aya da yayi ya kawo mana hujja ne akan matsayin wannan gurba. To kawo wadda ya dullu ala kamali rusukhihi wa shiddati ma'rifatihi wa fahmihi fil ilmi wal Qur'an. Wannan malami da ya kawo wannan aya a wannan wuri da wannan dalili, ya dullu ala kamali rusukhihi, yana nuna akan cikakken yanda ya kafu ya gogu, wa shiddati ma'rifatihi, da kuma tsananin saninsa da yayi, wa fahmihi, da fahimtan da yi fil ilmi wal Qur'an, wajen ilimi da kuma alqur'ani, yana da ilimi sosai, shi yasa ya kawo wannan muhallu shahid da wannan. Wa dalilu thani, dalili na biyu shine hadithu Abi Huraira radiyallahu an marfu'an, hadisin Abi Huraira da ya ruwaito marfu'an, yace bada al-islamu ghariban, wato musulunci ya fara ne bako, matsayin bako, ba mutane na ganin shi, duk mai yin shi sai su gan shi daban, duk mai yin shi su gan shi daban, sannan kuma jama'a yan kaɗan, waɗannan yan kaɗan ɗin nan kuma haka za a yi ta tafiya. Akhrajahu Muslim. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati zahira, hujjojin da malam yake ya kawo akan wannan, kan manufan wannan tarjama fili take. Fa fihi al-khabaru sadiq an wuqu'i ghurbati al-islam, akwai labari na gaskiya akan cewa lalle musuluncin nan zai zama bako, wa annahu bada ghariban wa sayaudu ghariban, kuma musulunci ya fara kaman bako da yan jama'a kaɗan, kuma haka zai koma. Ma bayani fadlil ghuraba'i fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma bayanin falalan su guraba din, wanda za a gansu yan kaɗan ɗin ko kaman baki. Ya ce fatuba lil ghuraba'i, saboda haka abu mai kyau a nan duniya, abu mai kyau a can lahira ya tabbata ga waɗannan guraba. In an ce tuba wa fi'l wa tuba ɗin nan, ya ce tuban nan ala wazani fu'la, tana kan matsayin fu'la ne min at-tayyibi, asalin abu mai kyau kenan. Saboda haka suna da abu mai daɗi. Falahum kullu tibin fid dunya wal akhirah, kun gani, haka suna da duk wani abu mai daɗi a nan duniya da lahira. A lahira ko ba abin da ya kai daɗin aljanna. Wa humul fa'izuna bil hayati at-tayyibati fid daraini, haka su ne wanda za su rabauta da rayuwa mai daɗi duka gaba ɗaya guda biyun, a nan duniya da can lahira, duka rayuwarsu haka za su rayu da rayuwa mai kyau guda biyu. Wa dalilu thalith, dalili na uku shine hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wa qila mithlu ay wa fihi mithlu ma fi hadith Abi Huraira, shine hadisin dai ciki akwai irin daidai yake da akwai, wato shi wannan hadisin na Ibn Mas'ud yana nan daidai da irin abin da muka gani cikin hadisin Abi Huraira. Wa zada, amma can an dan ƙara cewa wa minal ghuraba'i, Wato daga cikin na wa manil ghuraba, wa manil ghuraba, su wane ne? Wa manil ghuraba, su wane ne wannan ghuraba din da za a riƙa gani kamar baki? Aka ce annuza'u min alqaba'il, za a bambaro su ne, za a ciccizgo su ne, wasu yanki ne daga mutane. Wannan kabila an zaƙo, wannan kabila an gutsuro, wannan kabila an gutsuro, aka za a sassamo su yan kaɗan da ba za a rasa ba, an zazzakulo su ne, an gutsutsuro ne daga cikin kowace kabila. Saboda haka haka za a yi. Rawahu Ahmad wa huwa inda Tirmidhi duna ziyadati al-madhkura wa isnaduhu sahihun. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati kasabiqihi, shi ma dalilin wannan akan tarjaman kaman dai wanda ya gabata ne. Fa fihi bayanu fadlil ghuraba anna lahum tuba. A ciki kenan an yi bayanin waɗannan ghuraba, ana mana bayanin su kuma cewa su suke da a tuba. Kuma an fassara mana tuba ɗin nan wani wurin kai tsaye kawai ce ake duba kawai aljanna, amma wannan ya fassara ya ce tuba tana nan akan ma'auni ne na fu'ula min at-tayyib kenan, abu mai kyau. To za a samu duka biyu ne, ba nan duniya ba sai an je lahira kawai ba. A nan duniya za su samu rayuwa mai daɗi, sannan an je lahira kuma za su samu rayuwa mai daɗi, to can ne aljanna. A nan kuma za su rayu cikin daraja, cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Ko da mutane na ganin kamar suke shan wahala ko suke a su sun riga sun koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar misalin mu ne na jiya, wanda duk ya saba da ambaton Allah, yana kiran Allah, yana jin daɗi shi a cikin ransa, yana samun natsuwa, yana samun kwanciyar hankali, yana samun haske a cikin zuciyarsa. Na kwatanta maku na ce ran da aka raba shi da wannan ambaton Allah, ko wani dalili ya gitta mai bai ambaci Allah ba, to yakan ji damuwa kwatankwacin a ce maka kifi a tsame shi daga ruwa a aje shi a bakin gaba, kuma ran nan ana tsananin rana, ya kake jin kifin nan zai ji da ya rabo wancan wurin? To haka wanda ya saba ya zo kusa da Allah, ya saba da ambaton Allah, haka yake jin aka raba shi da ambaton Allah. Kaga kenan wanda bai yi ba shi ke shan wahala ba, shi ko wanda ke yi ina daɗi yake ji ma, haske ma yake samu. Wanda duk Allah ya taimake shi ko da yaushe yana yawan ambaton Allah, to an ce ayyukan shi ma za su riƙa tafiya sama ne kamar hasken rana, haka suke zuwa wurin Allah kowane tangarab abu nan ɗinsa. Ran shi ma ran da za a cire in aka tafi da shi, za a tafi da shi wurin Allah kamar hasken rana. Ran da aka zo aka sa shi cikin kabari, zai riƙa ganin kabarin nan kamar hasken rana. Ranan da kuma zai hau sirati, a yayin da bayan Allah za a yi cincirundo a wannan wurin, shi yana kan siraɗin kuma yana ganin haske a kan siraɗin kamar hasken rana. Ka gaya man inda zai dundumi wannan. A cikin kabari ne zai ga duhu ko ya ga wani dishi-dishi, ko a kan siraɗi da hasken shi kamar hasken rana zai riƙa ganin dishi-dishi. To saboda ya rayu akan yana bin Allah, yana ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Ku duba munafukai wanda suka kau da kai su kuma daga ambaton Allah, aka gaya masu ga lahira, aka ce ga abun nan, kakku shagala da wannan gidan, suka yi. Sai aka ba mu Qur'ani, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al anhar, kace wa dhalikal fawzul azim. Su mu'minai ranan da zaka gansu, taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim, hasken su na tafiya a gabansu, wa bi aymanihim, sannan gefen da abun nan ɗinsu. Bushrakumul yawma jannatin, wannan ana yi maku bishara yau aljanna ce wanda ruwa na gudana ta ƙarƙashin su, aka ce wannan shine rabo mai girma. A yayi daidai da wannan. Sannan kuma aka ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat lilladhina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura وضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبلهم العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari. Su ko munafukai su taho ranan da munafukai maza da munafukai mata za su riƙa ce ma wanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu da Allah mu samu bi cikin hasken ku, ku dan bari mu haska da hasken ku mu ma mu samu mu ce.
Sai su ko su ce masu irji'u wara'akum, ku koma bayan ku, faltamisu nuran, ku nemo wani haske. Suna komawa, faduriba bainahum bisurin, sai a sa masu wata katanga, lahu babun batinuhu fihi rahma, tana da ƙofa tanta ciki inda ta fuskanci mu'minai rahama ne, wa zahiruhu min qibalihi al'adab, min qibalihim al'adab, tannan ko baya inda ya fuskance su azaba ce tsantsa, wuta ce, masifa. Sai su fashe da ihu suna fara kuka, yunadunahum, su fara kiransu, alam nakum ma'akum, ba mu kasance tare da ku ba, abokanmu ba ne ku, ku jira mu mana, ku ba abokanmu ba ne. Qalu bala, su ce ina, ba haka ba ne, walakinnakum fatantum anfusakum, a ce haka ne, ku abokanmu ne, a tare muke, amma abin da ya cuce ku shine walakinnakum fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku, kun fitini kawunanku ne, wa tarabbastum, kuka yi zaman ku, ana gaya maku ga hanyar da za a bi a tsira kuka ƙi. So wa tarabbastum wa gharratkum al-amani, sannan ba haka nan gurace gurace suka ruɗe ku. In ana gaya maku ana ganin abin nan sai ku riƙa ganin ƙarya ne. Wani an gaya masa, musamman matasa, a kira su so dubu su saba so dubu. An gaya masa aka ce ga kaza ga kaza, maza da mata, sai mutum ya riƙa kallon shekarun shi nawa, wai yana da time, ko ya ce zai yi planning ne, nan gaba zai tuba, ko nan gaba zai shirya, ko nan gaba zai tsara, ko nan gaba zai kai. Da za ka ce matashi ko ke da za ki ce matashiya, shin ba ku taba ganin jariri ya mutu a cikin mahaifiyarsa ba? Na san ko ba a gani ba, ka taba jin labari. Sannan wai mutum wai ya fito ya yi shekara 20 ko ya wuce 20 ko ya wuce abu, wai an gaya mai magana, wai akwai lokacin da zai jira, wai har lokacin wai ya ce wai in ya zo wai zai shiri. Kuma dama duk wanda za a gaya masa, in dai mutum ya balaga, tunda mai magana ai alal mukallaf ya magana, a baligi adari ne, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi ka akami taharati was salati was siyam, duka waɗannan to mukallaf ne. To shi mukallaf din shi ko aka ce wala yajuzu lahu, ai wannan menene, wala yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wa tamsil wal khizlani wa tamsil basira. Shi mutum ba zai zo a gaya mai abu gashi ba ya ce shi ba zai bari ba sai Allah ya shirye da shi. Wannan magana alama ce min alamati shiqa, yana daga cikin alamar rashin arziki, wal khizlani da tabewa, wa tamsil basira kuma ƙwaƙwalwa ta toshe. Haka mutum a ce mai bari ya ce shi sai nan gaba sai ya shirya ko sai ya yi planning ko yana gani. Wai yau kuma ba matashin ba, shi kuma wanda yake da hankali kana ganin ya wuce shekara 40, wai shi ma kuma sai in kai mai magana wai ka zo ka riƙa yin karatu ka gane yadda za ka karanta ƙur'ani, don tun da ka shekara 40 ka cika iya hankalinka, ba za ka je ranar lahira ka ce ma Allah kana da uzurin da baka samu daman koyon karatun Qur'ani ba. Amma mutane sun zama munhamikun, kowa abin da ya sani shi kuɗi kawai ya sani, ya za a yi nemo kuɗi. Mutum za ka ga yana ta wahala, har wahalan da za ta bar da ta sa ya fita daga ƙasan saboda neman kuɗi, amma bai iya karatun Qur'ani ba, kuma yana gani yana da uzuri. Bayan Qur'ani ya bayyana mana hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, mutum ya riga ya kai ƙarfinsa, ya kai shekara 40. Mai hankali wanda ya kai shekara 40 zai ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. To sannan mutum ya zo bayan ya shekara 40 ya ce zai gaya ma Allah wani uzuri, wallahi ban san abin da mutum zai faɗi ba. Bayan ya shekara 40 a duniyan nan ya zo bai iya Qur'ani ba, ban san abin da zai gaya ma Allah ba. Sai dai shi ya nemo, amma mu ba mu karanta ba, mu karanta abin da wanda ya shekara 40 zai je gaya ma Allah ya ce wai shi gashi yana da dalilin da yasa bai iya ba. Ka zo ka ce mutane wai mutum ya riƙa zuwa makaranta, wai sai ya ce wai in ya zama less busy, kuma kullum kana ƙara girma kana ƙara, ya zaka ka zama less busy? Kana ta hambaro aiki, ka fasa ruwa ta can, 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 ko ina kana so ka toshe, to yaushe zaka zama less busy? Na ma'ana wani kuma sai ya ce wai a sai ya kai retirement age, a lokacin da gwamnati ma ba ta son shi. In ka kai retirement age, ka kai shekara 65 ko 60, Gwamnati ma ta ce ka haƙura da aikin nan, ka aje mamu abinmu na?
Yanzu nan Najeriya duk wanda ya haura shekara 30 ba gwamnati ba ta ɗauke.
Eh, to ka ji ma. To a fresh appointment ko? To ka gani, to ka ji ma sabon ka'ida. Na haka dole nan gaba laifi baya karu. Rikicewa yanzu aka fara. Cewa ya nan gaba a ka'idar nan ƙasan ma yanzu duk wanda ya wuce shekara 30 ba za a ɗauka fresh appointment ba, ba za a ba shi sabon aiki ba. To kuma kafin ku gama makaranta ana ta yajin aiki, ana ta corona, ta hana karatun, ta hana nan, ta hana nan. Su kuma sun kwashe nasu 'ya'yan sun kai can waje. Yana da shekara 10 sha kaza, yana da shekara 20 har ya gama digiri ta farko. Ni na san yaron da abin nan ma bai ma kai wannan shekarun ba, amma ya zama doctor, ya yi PhD, da ya tafi sai Ingila sai da ya tabo PhD sa ne ya dawo nan. Kuma duka sannan duka shekarar shi 20 da wani abu. To kaji yanzu nan gaba 'ya'yan talakawa su duk wanda ya wuce shekara 30 to bai da aiki. Kuma mu muna zaune wai aikin ake so. Ka koya ma ɗanka ko diga ce wallahi ya koya ya iya, dan kada wata rana ya zo ya ta zagin ka ya ce da ma ka koya mai wani abu. Dan dai in dai aiki na nan kasan to ma masu aikin ma nawa suka samu, me a faɗi shi? Aikin nan duk wanda ke aiki daga federal government, in dai a Civil Service Commission ne ba wanda aka ware ba, kamar masu aiki CBN ko likitoci ko masu wasu special assignment irin waɗanda suke da abun nan irin na NNPC nuwa ne ne, duk wanda ka sani daga federal government har state level, duk wanda aka bashi albashi yanzu da ya cire al ɗin nan, to karanta sauran. Da ka cire al to sauran abin da ya rage kenan. Nawa ne ake ba mutum? In kana yanzu duka ka duba fa jihohi yadda ake rigima da su, su kai ma 30,000 fa, yadda suke cewa su ba za su iya ba, amma ka kalli kuɗin da wani shi kaɗai shi kuma ya kwasa. Ma'aikatan garin shekara nawa za a ana biyan su? Ko an kai 30,000, amma shi kaɗai ya kwashe su, ya ce kuma shi ba zai iya biyan 30,000 ba minimum wage. To federal government ɗin nawa ne? In kai yanzu ka fito dan ma ka samu aikin fresh graduate, aka zo aka ce maka wallahi in suka aje ka a wani wurin ma a wannan masifan ka dinga biyan kuɗin mota kana zuwa, in wata ya ƙare ka kalli kuɗin da ka kashe na motar da kake zuwa wurin ka lissafa, to sai dai ka ɗauki ka cire al ɗin, sauran abin da ya rage kenan. Kuma fa suna sane. Yanzu ni tun da ake masifan nan, wai wannan farashin da ya lullunku, kwai kun ji majalisa ta tattauna akan masifan da mutane ke ciki game da hauhawan kayan masarufi da suka yi tripling. Kowa nan ku dubi fa gas da muke saye nan wurin 3,000 yanzu ya ta san sun ce sai sun rufe ma 10. To ka auna yanzu, ko kun ji wata wani yayi magana? Kai wallahi maganin mu ma kenan, maganin mu kenan. Ba mu muka ce mu muke bin su ba, maganin mu kenan. A ce yau mutane ku wakiltan mutane kuke, wakilta al'umma kuke, amma ba ruwanku da abin da ke damun al'umman nan. Kaya sun yi tripling kayan masarufi, kuma gwamnati tun daga oga kwata-kwata har ƙasa kowa ya ja bakin shi ya shiru. Kuma albashin nan shine yana nan tsugunne inda yake, in ma masu aiki. To kai mai aikin ma ka gode ma Allah ma da kake aikin. To wanda su ba sa komi fa.
Akwai sanatan da ya kira ni wata na je wajen shi. Ya ce mishi, ya ce ranka ya daɗe, ya ce Ahmad, ya ce duk wanda ya ce maka, duk sanatan da ya ce maka ya je dan addini ko don wani talaka, ka ce masa ƙarya yake, ka zage shi ko a gabansa. Ya ce ka gani yanzu da na zo, ka ga ina nan yanzu, ka gani ina ƙauye, ka ga ina nan yanzu meeting za a yi ran sati da muka ya ce yanzu meeting za a yi, ba zan je ƙauyen ba sai dare da dare ran Lahadi. An ji labarin na zo da safe har gobe na fita. Ya ce iyaka yanzu kaga za mu je yanzu meeting za mu yi.
Ni na baka daidai kawai kai ta magana ka gama, kada in kwasa leka.
Ce meeting da za a yi, meeting da za mu yanzu da kuɗi nawa za mu samu ne kawai, ba za mu meeting me za mu yi addini, me za mu yi wa talaka ba. Duk wanda ya ce maka ya ce kowa je ka
Da ba magana addini ma wa ma ke kawo ta nan?
Abin da ya ce ya ce saboda haka kuɗi kawai.
To sun ma san shi ne? Su abinda ma wanda su ma kama ban magana addini fa kama ka sha wahala.
Lokacin da
Kawai abinda ma na duniyan ma duniyan ta sai dai ka gama faɗi. Bayan kuma ba abin da za mu yi. Ka ci wahala mu ci wahala mu ma. Ai duk maganar da zaka faɗi na nan nasu waɗannan gaba da wannan ma ta faru, inda su ne waɗannan mutanen gaba da su ma ya faru.
To amma babban abin mamaki da talaka ke tashin ya tashi ta dalilin su ya ɗau wuƙa ya burma ma ɗan uwan shi ma. Ya ɗau wuƙa saboda kawai wancan ya ce kwando, wannan ya ce buta. Ya ɗauka ya ce sai buta, wannan ya ce sai kwando, ya ɗau wuƙa ya burma ma wanda ya ce sai buta saboda bai ce sai kwando ba. Kuma sannan an gama duka gaba ɗaya, ka gaya ma amfanin da yake samu. Saboda haka kawai mutane ne kuma a ta tafiya haka, amma fa masifa kan ba mu ganta ba ma. Tunda dai 'ya'yan talakawa su ba suna makaranta, suna jami'a, kuma duk wanda zai shiga ko mace ce yanzu zai wahala ta gama jami'a ba ta kai shekara 30 ba. To balle namiji, balle jami'o'in, balle ga yadda suke, balle ga yadda suke, shi kuma ga yunwa, ga kishirwa, ga masifa, ga wuyar kaiwa. Yanzu wani lokaci wani in ya tashi yana wannan makarantar kasun nan, in dai ba ciki yake ba, yana kawo ka gaya ma yadda za a je makarantar kafin ƙarfe 9 na safe. To kuma ya je akwai malamin kuma da zai zo a nan kasun ba wani wuri ba, su ji ma in ma ƙarya ne sun sani. Akwai wanda zai ce ƙarfe 6 na safe ku taimako a makaranta zai test. Ko ba ku sani ba? Akwai da Malam Ahmad na nan shi ta ya ma kai, akwai wanda kwanaki muna bara muna magana ya ce sai da ya kai yarinya ya aje ƙofar makaranta sannan ya dawo ya sallah asuba. To ka gaya min in ba su je ba, ba test zai yi ba ya ce ba a ce ba? Wanda bai yi ba ya ce bai ce ba? In baka cin nan ba shikenan, to kan yi an yi shikenan, sai shekara ta zo ƙarshe kai sai ka maimaita shekara. To wannan ma ma haka, wannan ma ma haka, naka in ka shiga jami'an kafin kai shekara 4 ka gama ka shekara 8. Kuma inda ka'ida ake bi yanzu akwai wanda ya isa ya ce a zo wajen aiki kafin ƙarfe 8 na safe? Ba ka'idan aiki shine ƙarfe 8 ba? Inda ana bin ka'ida, wani malami ne ya isa ya ce ma yara dole su je makaranta ƙarfe 6 na asuba? Ba ma sai a tuhume shi ba, me kake nufi to? Ƙarfe 6 na asuba wa ya ce lokacin da aka yi resuming school hours kenan? Ƙarfe 8? To ma wa zai tambaye? Wa zai tambaye? Ka isa? Sai a ce a bi shi haka. Mahaukaci ne, a bi shi, kun san mahaukaci ne kuka ɗauko shi? Inda ka'ida ake bi, mu fa mu yanda ka san dawaki haka aka kawo shanu. Yanzu in ƙasar waje ne a makaranta can, lecturer ya isa ya baka time ɗin da baka ma shirya ba, ko zai sa wani abu sai ma ya tambaye ka kai lokacin da ka shirya. Sannan sa, amma wai malami ya zo makaranta ya ce wai dole a kawo ka makaranta ƙarfe 6 kana cikin aji, ƙarfe 6 na asuba kana cikin aji zaune, shi zai zo ya test. Saboda shi gagarumin matsiyaci ne, azzalumi mugu. Ƙarfe 6 ne awa school hours suke farawa. Ma'aikata wace ma'aikata, kowace ma'aikata a Najeriya akwai, in ba wanda dama sun san shifting suke yi ba, kamar likitoci da sauransu, wanda akwai na dare, akwai na wane ne, akwai na wane ne. Wace ma'aikata ce aka ce working hours ya fara daga ƙarfe 6 na safe? Ko ni ne ban sani ba? In ba iya shege ba. Kuma abun nan akwai 'yan mata, akwai mata, akwai maza. To ba shi ma sai mu ce laifinmu ba ne? Ka gaya mana inda wani masallaci ne ko ta islamiyya ta ce ai haka, kaga ko za a yi. Mutane da asuba ba sa sallah asuba, ba sa zuwa masallaci, amma da safe za ka gansu suna rige-rige a kan su kai yaransu makaranta don kada su yi latti. Amma ba su yi sallah asuba ba, sun ƙi zuwa sallah da asuba, amma da asusuba za ka gansu da sassafe suna rige-rige su kai su makaranta kada su yi latti. To da haka aka saba. Saboda haka yaro sai a gaya masa, yarinya ta zo ta gaya babanta gobe fa lecturer ya ce zai masu test, wai dole a kai su makaranta suna aji 6 o'clock AM saboda za su yi test. Kuma baban ai shi ma dan boko ne, shi ya san haka aka yi masu. In ba haka ba su rubuta petition su je su ce ba su yadda ba mana. Amma tunda ana son abun, to koya za a yi sai a yi. Kuma mun fara wahala yanzu muka fara, wallahi in dai ba mu koma ma Allah ba ko wahala ba mu ga komai ba. In dai ba koma ma Allah muka yi ba, wallahi masifa. Domin yanzu kai yaran da suke graduates, 'ya'yan talakawa suka zo suka gama makaranta shekara 30 duka aka zo sun ma sani kafin lokacin, to ba za a fa ɗauke ku aiki ba. Daga nan kowa sai dai ya je ya koyi, ko dai ya koyi sana'a, halattacciyar sana'a, ko ya koyi sana'a kowace iri ce wadda zai rayu, ko mai kyau ko mara kyau. Ba shi ne karatun ba ko? Amma dai amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar dole ne masu wanda suka ga abin nan su bari. Amma fa wakilai ba mu da su, in dai wakilai ne. Shi kanshi shugaban na gaba ɗaya Ko dai mu ce aiki ya yi mai yawa, don haka har ya manta da wasu aikace-aikacen, kuma wakilansa ba sa wakiltarsa. Domin wannan masifar da ake ciki, ai shi jaje da ake yi da ta'aziyya da ake ba mutane, ba zo masu kake da maganin ba, ka ɗauke masu abin da ya same su, amma tausaya masu ne sai su ji sanyi-sanyi. Masifa, kayan da kake saye ₦10 misali ya koma 30, wani ya koma 35, wani ya koma 50, kai kuma kullum abin da kake samu nan yake tsugunne yadda yake, har yanzu bai canza ba. Kuma ma wannan ga mai shi ɗin kenan, mai shi, wasu kuma na nan ba aikin, ba komi, babu abu nan. In ko wannan jihar ce ma ita masifar ta fi tsanani ma. Shi gwamnan jihar nan, duk jihohin nan ma wanda ya fi shi iya gwamna sai shi ya fi kowa iya mulki. Saboda haka ya zo nan ya rusa, ya je nan ya rusa, ya je nan ya rusa, ya je nan ya rusa. In ya rushe nan wurin, ya je ya rushe nan, ya rushe nan, kuma ina to mutane za su koma yanzu su ci gaba da zama? Kun samo daga baya. Yanzu nan an je an rushe tasha mota ko kawo, to za a koma kuma ina? Sai a koma can, yan can an rushe, yan can an rushe. To ai ba mu ce ka a rushe ba, tunda dama mu muka ce sai mai rushe, rushewan muka nema kuma ta zo. To shikenan, amma a ba mutane wani a ce ku tashi daga nan ku koma cikin ɗakin can, to shikenan sai mu rushe wancan. Amma a yanzu kai in ka ce kana sai da kaya, sai aka rushe inda kake, sai aka ba ku fili aka ce ku to sau kauran kayan a ina za ka aje su? Kayan da za ka sayar a ina za ka aje? Kar ku manta fa wancan lokacin da aka rushe kasuwar bacci, mu ba ruwanmu da maganar ma me yasa aka rusa, amma abin da muke so ku ji, da aka rusan wasu suka kwashi kayansa suka kai gida, sai suka je gida suka ci gaba da saida. Yara 'yan unguwa idan suka ga wannan an zo gidan shi an yi ta ciniki, an yi ta ciniki yau da rana, da daddare sai su zo su yi mai duka su kwashe kuɗin da ya cinikin da safe da rana. To masifa bata zama iyaka ba, Malam Sani. Mutum ya kwashi kayan shi daga kasuwa, an rushe rumfan, ya kai kayan gida ya aje, ya zo ya ce ma mutane ta bututu, to yanzu masu nema na, customers ɗina, ina unguwa kaza, layi na kaza, a zo gida a saya duk abin da kuke so a saya, ko kuma a kawo muku ma inda kuke. Aka bi shi gida. To an bi shi gida ana ta saye ciniki, yaran unguwa su kuma suna gani yana ta zuba ciniki a gida, su ce ta in dare yayi sai su hauro su yi mai duka su ƙwace kuɗin cinikin. Cikin kayan ma su zaɓi wanda suke so su ɗiba, dan sun kwashe kuɗi. To yanzu daga nan wannan in ba a yi sa'a ba, ya kake tunanin zai daga nan? Ba sai dai ka ga ya mutu ba kawai da safe. Amma fa'alu ne, mun yi babban kuskure. Idan mu fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita, saboda fa'alu ne muka yi, mun yi makan mummunan fa'alu. Fa'alu, idan yanzu ka ga ɗanka da rigar ɓera yana ta sawa, cewa kai ka raba shi da rigar nan. Ɗazu ne magana nan da rana, in ka ga ɗanka da riga ta ɓera ko riga ta alade ko riga ta waye, sai aka ce ka daina bari yana sawa. Kusan dalili? Aka ce saboda idan kana sa mai rigar nan ta ɓera ko kana sa mai rigar nan ta alade, kaman kana fata ne ya ɗabi'antu da halin masu waɗannan halittar. To ana nan kawai sai kaga in ya daɗe yana sa su, sai kaga ya zama ka samo ɓera, ya dinga ƙunzuma ma satar da baka taɓa tunaninta ba, daga rigar nan ne da ka sa mai. To sai aka ce in za mu raɗa ma 'ya'yanmu suna, mu riƙa kallon sunayen bayin Allah, sahabbai, annabawa, sahabbai, bayin Allah, ko sunayen mala'iku masu darajar nan, mu riƙa sa ma 'ya'yanmu, ko matan annabawa, ko matan abun nan sahabbai, ko matan bayin Allah. Wannan sunan matar shi kaza, ko shi sunan shi kaza, ka sama ɗanka ko ka sama a sama. Me dalili? Fa'alu, saboda fatan wannan sunan sai ya bi mutum. Ku kuma da Hausa ma muka zo muka ce fata ta gari da miri, lamiri muke cewa, lamirin warshu ne, la ne maimakon ba, damir, sai su ce lamir, lamiri ne. Fata ta gari lamiri ne. In kana ta fata ta gari, kana ta fata ta gari, sai ga abin ya bi ka. Kana ta mummunan fata, kana ta mummunan fata, sai ga mummunan ya bi ka. Ka zo kai ta yawo, muka ce sai mai rusau, a ce Kaduna sai mai rusau, Kaduna sai mai rusau, Kaduna sai mai, aka yi ta yawo har mota aka yawo, aka ce to ga mai rusau kuna so kuma bai da kuɗi, to ku kawo taimakon kuɗi kuma. Mutane suka yi tabi suna zuba kuɗi a mota, ana yawa da abin nan suna ana zuba kuɗi. Kun zuba masallacin unguwarku ko ba a yi ba? Ku daina jin tsoro, sai aka yi siyasa ce, democracy ne, kana da freedom of speech. Ko ba ka ce ba? Freedom na magana, kana da yancin kai magana. Amma da muka yi ta yi, muka yi ta yi, muka yi ta yi, shikenan Aka ba mu abin da muke so. To gashi ne yanzu muna ta ganin masifa. Kowa yanzu tun dai kana ba da uzuri, tun kana ba da uzuri, tun kana ba da uzuri, har an kai ga yanzu ba mu san, sai dai su su ba da uzurin su. Mu mun abin ya wuce sanin mu yanzu. Wallahi abin ya wuce sanin mu. Manufan wannan tafiyan ta wuce sanin mu. In makarantar ce, an ce ka je makaranta, an je makaranta, an yi primary, an yi wane ne, an yi wane ne, to an zo makarantun an tsandama kuɗin da wani sai dai ya baro ta. Ko an sace, an canza, an sassauta in makarantar ce. To kaga yanzu in ka riga ka shiga yanzu, sai dai ka dawo, ko dai ka tafi neman noman doya, ko ka tafi noman wake, ka samo kuɗin da za ka zo ka biya. To shekara sai dai kai deferring admission ɗin ki, kai deferring sai bayan shekara nawa ka gama. Kafin ka gama baka kai shekara 30 ba, kuma shekara 30 kuma in ka gama baka da aiki.
Har yanzu ma ai ba.
Eh?
Har yanzu.
Me?
In ka wuce 27 years.
To na 'ya'yan talakawa ba? Na 'ya'yan talakawa dai. Kakka jaji in ci gaba da magana, mu tsaya nan. Na 'ya'yan talakawa, 'ya'yan talakawa ne kawai. To su 'ya'yansu ma ina ruwansu da aiki? Aikin mi za su yi? A ina, wace ma'aikata za ka sa su yi aiki? Ko sun je ma'aikatan ma ka kai su aiki, sai su mari MD ma wurin su tafiyar su. Aiki za su yi? To. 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 Wanda ku bari haka labu mu tauhidi mu samu Allah ya sa mu tsira, ba za mu mutu mutu da imani mu tafi ba kowa wuri. Amma dai wallahi muna da matsaloli. Mun zo muna ta abun nan ba, an zo an abun nan, mun yi makan mu fa'alu mai muni, kuma gashi nan fa'alun nan ya zai cinye mu ma, zai cinye mu. Ta saboda haka abun nan ne, Allah kiyaye. Ba mu koma ma Allah ba, ba mu koma ba, mun yi ta abun nan, mun zo mun do a kuma gaskiyar magana addini ya ɗauke mu, mun zo mun kalli addini za a yi faɗa da musulunci da waɗanda a ganin mu da can, amma yanzu kam Allah dai kiyaye. Saboda haka Ibnul Qayyim ya faɗi, ina ne ma muke kai tsoba ya kawo mu, mu bari mu ba abun nan ba. Wa dalilu thalith hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ai abun na wa fi riwayatin ko a wata ai to ma ban ga wurin ba mala wakanni na ma rude yanzu. Ai yau aka ce ma mutane na cikin wani hali, ko zuwa akai ko abun nan akai, yau a ce ma a cikin jihohi guda 36 a ce ba inda al'umma ke ihu suna kuka kamar jihar nan ta Kaduna. Ai ya kamata mutum ko ma menene, ko laifi aka yi ma ba daidai ba, kai ka fito yau ka ce kai jama'a ni ma na yi maku afuwa, ɓangarorin da kuka yi man ba daidai ba ni ma na yafe muku. Amma a ce duk jihohin nan ba wanda ba gwamnan da ya iya aiki sai jihar Kaduna, nan ne mutane ke ta ihu, kowa ka gamu da shi ya fashe da kuka. Wallahi wani sai ya zo ya ce maka raban shi da naira 20 yau ya fi sati 2. Ya ce kuma da ina da shago na kullum rana karanci in samu dubu kaza in sawo abinci in ciyar da iyalina, yanzu da iyalina da yarana duk an koro su daga makaranta suna zaune a gida, kuma sun zauna a gida abin da za a ba su da safe su karya babu. Ka gaya man wannan mutumin yadda zai yafe ma wannan. Ga rashin lafiya, asibiti ba asibitin da za ka je a duba ka kyauta. In ka je tashi duk asibitin da ake ce ma gwamnatin har da ƙarya. Nan nursing home na je wata rana aka yi magana aka ce an ce idan mace a nan ta yi awo ta zo haihuwa to za a yi mata aiki, in ya kama mata aiki kyauta. Na ce ba haka aka ce ba, suka ce to malam mu dai mun ji mu ma magana, amma ina takardar da aka bamu? Ƙarya. Kana zuwa za a yi mata aiki na wallahi sai ka aje kuɗi. Sauƙin da za su yi ma kawai in sun ga mutuncin ka, suka ga ta shiga cikin wani hali, ka samu na kirki su ji tausan ka su ce ya ba da umarni ya ce a je a yi mata aikin, kai kuma ka tafi neman kuɗi. Ba za su ce ba za su ansa ba. Ni wannan shine kawai karamcin, kuma wannan karamcin ai ba na ma'aikatan ne. Su ne in suka ga ka shiga cikin wani hali, ga ita ta shiga wani hali, suka ga in ba a yi sa'a ba fa za a rasa rai, sai su taimake ka, tunda su manyan asibiti ne, professionals suna nan ciki, sun saba da hudda da mutane, su yi ma maganganu mai daɗi. Sannan ba haka nan su ba da umarni a je a ce a sa hannu a je a yi mata aikin, a sallame, a kubutar da ita daga wannan masifan, kai kuma ka je ka nemo kuɗin ka bayar daga baya. Kaga sabanin wata private kenan, inda kuma su basu, tunda su basu ga kokobo ba, sai su yi tsoron ma in an ma ka gudu.
Kama nan akwai manyan wanda suna da mutunci, idan aka shiga cikin wannan halin sai su ce maka to yanzu dai za a anshe ta a yi mata aikin nan, amma dai kuɗin aiki ni ba ma sani ba ko yana nan har yanzu, amma dai 50,000 na sani CS. Eh? Yanzu 70 ne? To kaji ma ya karu, kun ji 70 ne. Amma fa ƙarya na nan munduleliya cewa wai in an je wurin kyauta ake yi, wallahi ƙarya ke. Ko kuma shi kwamishinan na lafiya ya yi ƙarya. Kuma haka ne su ba asibitin takarda da gaske mana ku gani, ba takarda. Ta yadda na tambaye su ni baki da baki na ce a ni ba kuɗin ne ma mu so mu biya ba, amma ba an ce gwamnatin jihar Kaduna ta ce in dai an zo asibitin gwamnati irin wannan in ya kama kuma a nan mace ta yi antina, wane ne kuke ce mai wannan rawar da suke abun nan, wannan yawon duba abun shine me? Ehe, shi awo, to awo, eh, awo. In a nan ta yi awo, to in ta samu matsala wajen haihuwa to shikenan za a yi mata free, ba biyan kuɗi. Suka ce su ma sun ji magana, wannan magana ta zo, amma kuma ai kai ma malam ya kamata ka sani cewa magana ana yin ta ne da takarda. Na ce gaskiya ne, ni ma duk aikin da ne ban taɓa bin wata magana ba in ba takarda. Duk wanda ya zo ya ce man ban naira ɗaya, in ce kawo takarda, ina takarda? Ya ce an ce za a kawo, in ce sai an kawo ta. Suka ce to ka gani mu ma ba takarda nan, ba a ba mu takarda officially cewa in an zo mu yi free ba, amma mu ma mun ji magana, amma mu kuma mun yi amfani da abin da muka ji. Aka ce mana wa ya ce, mu ce ina takarda, ba takarda, sai dai ƙarya mun duleliya ga ta nan. Zaka in can kake zuwa wai ka sa rai wai in ka samu matsala wai zaka wallahi ka nemi kuɗi, ka nemi kuɗi kawai, ƙarya ne. To wannan kaɗan ɗaya kenan, amma mu ƙyale su. Amma fa mutane ku riƙa jin, mu zama muna da ilimi, dan mu ma fa 'yan ƙasar nan ne, kuma ma muna da hakki a ƙasar nan. Kuma mu wannan renin wayan da cin kacan da ake mana a nan mu arewacin nan ba a fahimta 'yan kudu can, kuma dukkan mu 'yan ƙasa ne. Su saboda me? Saboda suna da waye wasu suna da sani, da ka zo ba kai saka masu wani abu ba, ko kai wane ne ba kai wani abin kai masu wasu ƙyale ka. To kuma kaga suna samun ci gaba, suna jin daɗi, kuma suna samun wani abu na gwamnati. Amma mu yadda ka san shanu haka aka maida mu, wallahi yadda ka san shanu haka muke. Allah ka ba mu mafita, sai mu bar komai mu koma zuwa ga Allah. Ba zuga ku nike ba, amma dai ni abin da nike so mu ƙyale kowa mu koma ga Allah. Kawai mu je mu yi ta tuba zuwa ga Allah, mu yi ta roƙon Allah ya ba mu mafita, kawai ya rufa mana asiri, ka samu ka gungura ka gama. ‘Ya'yanka kuma kai ta yi masu addu'a ranan da mutuwa ta zo, kai ƙoƙari ka liƙa su inda wanda yake la tadi'u wada'i'ahu, ka ce Allahumma khlufni fi ahli, Allahumma khlufni fi ahli, Allahumma khlufni fi ahli. Ya Allah, na baka amana, ka wakilce ni a zuriyata, ka tsaya min akan ‘ya'yana. Kai ma in ka zo ma wanda kake so addu'a, kai mai wannan addu'a, Allahumma khlifhu fi ahli, Allah ka tsaya masa kan iyalinsa, shikenan a gama a tafi. Amma wannan halin da muke ciki gaskiya abin nan ba haske a ciki. Allah ka ba mu mafita. Wannan dai shine. Saboda haka wanda zai ji ya ji, wanda zai tashi koma ka koma kai ta roƙon Allah kullum, kai ta roƙon Allah. Duk wata hanya da kake gani yanzu, in dai a wannan ƙasan ne yanzu, musamman ma a wannan jiha, wallahi ni dai hanya ne yana gani akwai duhu a kai, akwai hanya ce ba za ta bulle ba. Hanyar da za a bi guda ɗaya mutum ya koma ma Allah. Ta roƙon Allah, muna istighfari, muna tuba, laifin da muka yi Allah ka yafe mana, muna tuba, kai ta nema Allah baka mafita ko ta ina ne. Wannan ba mafita ba sai ka ta ina, in ma ai abin da baka sani ba ya lillinka wanda ka sani yawa. Haka kai ta roƙon Allah, kowa ya ta roƙon Allah, Allah ba shi mafita. Allah ka ba mu mafita. Ina ne? Mi ka je Malam Abubakar? A yanzu ni gaba ɗaya ba sai ka kama hannuna ka kai ni cikin littafin nan. War riwayatul ukhra ko fi hadisi Mas'ud abun nan ba, ina ne? Ba nuzza muka ce ba. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati kasabiqihi fa fihi bayanu fadlil ghuraba anna lahum tuba wa wasafahum annahum an-nuzza' min al-qaba'il ko ya sifanta su da cewa nuzza ne. Nuzza ai al-mujtami'una min a'raqin shatta, wato wanda suka tattaru, an ciro su daga nan, an ciro su daga nan, an tsinko su daga nan, wa ansabin mutafarriqa, da kuma nasabobi daban-daban. Wato kamar dai a ce a kwaso can, a kwaso can, a kwaso nan, kamar a cincin abun nan, a cincinnu, A ciro can, a ciro can, a ciro can, a ciro can, a haɗa, a ciro can, a ciro can, a haɗa, da haka aka tattara su. Haka yan kaɗan ne kenan ko? Saboda haka su ne za su zo ana ganin su baƙi. Wa riwayatul ukhra fi hadith Ibn Mas'ud, wata riwaya shine al-ghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, su ne waɗanda suke gyaruwa a yayin da mutane suka lalace. Su ne wanda suke ƙoƙarin su gyaru a yayin da mutane suka lalace. Da wanda ya nan ƙasan ya sani, idan aka ce waɗannan mutanen kirki ne, ga maɓannata sun fito suna kashe mutane ko suna ɓanna ko suna lalata mutane dukiya, gwamnati za ta mai da hankali a wurin nan, malam, sai ta ga bayan wannan matsala kafin a ce mabun nan ne. Tashin farko ma in masifa ta kai masifa, shi shugaban ƙasa ko ziyara ya tafi wata ƙasa ya ji ƙasa ta ɓalle da irin wannan matsalan, har an kashe mutane, har a ce ma a rana ɗaya a kasuwa kaɗai an kashe mutum 70, wallahi wani sai ya baro ziyarar nan ya dawo ya ce ƙasar shi ba ta da lafiya, kuma ya zo ya kai ziyara ma wurin ya ga irin yadda aka yi ma mutane wannan irin yankan ƙauna. Amma yanzu fa sai ka ji ma wani abun ya faru, kai baka ma ji ma mi gwamnati ma ta ce akan maganan ba, mi gwamnati ta faɗi game da wannan masifa da aka yi na yi ma mutane jaje, yi ma mutane ta'aziyya, sai ka ga gwamnati ma bata ce komai. Ko ni ne wai bana jin labarai, sai ka ji shiru. Ni fa na san kun sani na akwai shugaban ƙasan da ya sauka saboda ya yi ƙarya a ƙasar shi, wani saboda an kama shi da wani laifi wai na cin rashawa yan abu kaɗa, wani ya sauka saboda kawai wasu abu an zo shi bai ci nasara ba, kawai an zo ga yadda yake so a yace tunda bai ci nasara ba shi ya duk fa muna ji muna duniya ce fa yanzu yadda take a hannun kowa haka take mu ma a hannun mu. Kuma muna jin labarai, muna ganin abin da ke faruwa a wasu ƙasashen na duniya, kuma muna ganin abin da muke faruwa a garin mu, a ƙasan mu. Ka ga wani abin kawai sai ka riƙa mamaki, ka ce oh, saboda haka sai kai ta mamaki, kai ta mamaki. Kwanaki nan na taɓa gaya maku nan na ji professor a wannan Mansur Sokoto yana magana, Sheikh yana cewa ya karanta wani abu ne yake fassarawa, wai da ya fassara da larabci abin yake, shi ya fassara shi da abun nan ba. Ya ce wani ɗan ƙasan Siriya ne? Siriya ba wanda ya je abun nan ba nake so in ce, wanda ya je, wanda ya tafi Germany ne, ya je aka ɗauke wuta. Shi wanda aka ɗauke wutan nan nake so, nan ne ko? Ya je kawai wurin bai da aikin yi, kaji Malam Sani? Ya je wata ƙasa ba ƙasar su ba fa, bai da aikin yi. Sai aka riƙa biyan shi allowance na mara aikin yi, na ya ci abinci ya sha ya abin nan. Ran nan sai ya samu aiki. Da ya samu aiki sai aka ce to yanzu tunda ya samu aiki wancan abu da ake yi za a tsaida shi, sai kuma ya ba komi ba matsala. A ran nan bai anshi albashi ba sai katin wuta shi ya ƙare. Da katin wuta shi ya ƙare, shi kuma ya saba dama a ƙasar su ana ɗauke wuta, akan ɗauke wuta ko a wani abu, sai ga me matsala dan ya kwana awa 20 da awa bai ma awa 12 ba wuta, ya sai kati da safe, sai kawai nemo kendir kawai ya zauna kawai ci gaba da hidiman shi da shi da abokan shi ma suna da a'a. Sai makwabta daga makwabta sai suka ga gidan nan fa ba wuta, sai makwabta suka taru, a'a ya za a yi makwabcinsu ya kwana ba wuta? Suka ce su ba su taba ganin wani ya kwana ba wuta ba, in mutum ya kwana ba wuta fa su ba su san ba ma san halin da zai shiga ciki ba. Aka zo aka ce aka kwankwasa mai ya fito, suka ga bai damu ba, shi yana ta ya aka yi lafiya, ya aka yi, ka ce mun ga gidanka ba wuta ne lafiya? Ya ce a katin wuta na ne ya kare kuma ban da ban saya ba kuɗi, sai gobe kawai zan saya. Suka ce a baka kwana ba wuta, in ba za mu iya ba, mu baka ka kwana cikin wuta, duk duniya za a kira mu marasa tausayi wanda ba san ciwon dan makwabtaka ba. Malam nan take suka haɗa kuɗi suka je suka so janareto suka kawo, suka ce a haɗa a kunna ya ta shan haske kafin safiya. Suna ba shi haƙuri da ya shiga wannan hali, suna ba shi haƙuri. Malam Sani, da safe bai ba gama ba, da safe sai 'yan jaridu suka ce za su zo su yi hirar da su ji yaya mutum yake ji idan ya yi awa 1 ko awa 2 ba wuta, su ba su taɓa gani ba a rayuwarsu, naka za su zo su ji mi ya ji. Su kuma gidan wuta suka ji za a zo a yi hira da mutum a yaɗa ma duniya a ce ya yi awa 2 ba wuta, suka ce ina ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, suka rugo da gudu suka riga suka ce kada ya hirar nan, kada ya ya hira a ce masu ba su da tausayi. Saboda haka sai suka ba shi Kuɗin Yaman 1,500, shi kuma katin ma 200 yake saye. Katin 200 suka lunka mai, suka linka mai, sai da aka linka mai so bakwai har da ƙarin 100, don 1,500 suka bashi maimakon 200 na wutan da zai saya. Kuɗi suka bashi, suka ce ga kuɗi, na farko dai ya biya maganan katin nan, na biyu zai yiwu da suka ɗauke mai wuta ya ɗan ji gumi, ya ɗan ji rashin daɗi, watakila ma yana da wasu abu a firij sun lalace, sun ɗan yi yami yami, duk yanzu ya je kasuwa ya yi sabon shopping. Su suka ja mai saboda sun ɗauke wuta. Na ce yo, in ka ji wannan sai ka ce ma mafarki ne aka yi. To mu kuma auna mu ka ga yadda muke. Auna ka ji Malam Sani. Ka rasa duba dole fa ka rasa abin da zaka faɗa. Kuma ka dai san wannan professor dai mutum ne la nuzaki ala Allah adan, amma ya rubuto mana ya fassara mana shi, ya ce ga kuji yadda wata duniyan take. Na? To kaji wala zari. Wai gidan wutan ma su fa abin da suke tsoro kada ya dai hira da 'yan jarida, saboda kada duniya ta gano su ba su da tausayi da suka ɗauke mai wuta saboda bai da kati. Mu ko yanzu katin ma, mitan ma akwai barewa uwar gudu. Eh, kaza daga ga kiu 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 kiu. Su kuma da aka sama wani kawai ya ga ta tafi kiu, ya ce kai kai kai, haka mitan nan take, ya ce gobe a zuwa cire ta. Ya ce bai son ta, ka a sa mai ta, bar ta haka nan. Wani ya ja ya ja ya ji ta ja tsu, ya ce ta, ya ce a yadda ta a zagaya dai da ita can gidan awaki. Kaji Malam Sani.
Wai shi Najeriya haka dai Allah ka mu kenan.
Na?
Haka Allah ka mu.
Ai duk wanda Allah ya sa mu yan Najeriya, duk wanda Allah ya yi shi a Najeriya to ya gamu da jarabawa. Sai dai mu fata Allah ya samu tsira mu ci wannan jarabawa ta wannan masifan. Allah ka sa ta zama mana kafara a lahira. Wallahi tallahi ta zama mana kafara a lahira, ta zama dalilin nan duk laifin da muka yi wa Allah, Allah ya ji tausayin mu, zama mana wannan masifan ta zama mana kafara, saboda a lahira kada maimaita mana biyu. Shine kawai. Na'am.
Malam, jiya a 44 tsohon soja ya kawo yaron shi transfer daga wani asibiti da kanula. Ya je A&E, aka ce zo OPD. Daga OPD suka raba shi. Ba wheelchair za a ɗauko, sai da maman yaron ta zo wai waje aka ɗauko keke napep aka ɗauke shi aka kai shi.
To, Najeriya kenan.
Ba ma wheelchair da za a kai yaron.
To wannan ma babba kenan. Inda wanda ba suka gaba ko kwabo ne ba za su ma shiga wurin ba. Kai dai kawai ai sai ka je asibiti ka gane. Shi yasa yanzu ka ce wai ka samu mutanen mu ma kai sa'a ka ce wai ka ga mutanen mu a wata asibiti, ko ka je nasu home, ko ka je asibitin Dutse, ko ka je wane ne. To fa wallahi tallahi na ga ma in ba sa'a ba shi ma guduwa zai. Ka san dalili? Aikin ne zai mai yawa. Saboda duk wanda ya taho ƙoƙari zai nemi wa ya sani wanda zai taimake shi ya samu. To mutum sai ya tara jama'a he kaga shi ma ya rasa ma yadda zai da su. Wasu matsalolin ya kalla ya gama baya da zai da su, dole shi ma in ya ga wasu ya tsere kawai. To shi to ko to kai dai tsaya nan mu bari haka nan, kada ma mu kwana nan wurin. Kuma ran da aka zo aka ce ina mai maganan nan, ku ruga ku banni. To ka bari haka nan kawai. Eh, ka ce bi? Aw, kai, ka ce ba jaraba. To. A ina, dai ba su ji ba. Kai dai kai ta tafiya haka dai, ai ta tafiya kawai ka ta shirya. Kawai dai ka ce abin da ne. Ina ne? Wal ghuraba, su dai ghuraba, ghuraba alladhina yaslihuna idha fasada an-nasu. Shine in mutane suka lalace, lokacin da suke gyaruwa, sadda mutane suka lalace, in an lalace kada ka ce ka zo ka join abin nan ba. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam wani wurin cewa la yakun ahadukum imma'a, kada ɗayan ku ya zama ɗan inna rididi, ya ce in ahsanan nasu ahsantu, in mutane sun kyautata ni ma zan kyautata, wa in asa'u asa'tu, in mutane su ma sun munana ni ma zan munana. Ya ce walakin wattiru anfusakum aw saddidu anfusakum, ku saita kawunan ku, in ahsanan nasu an tusinu, idan mutane suka kyautata kuma ku kyautata, wa in asa'u, in ko mutane na munanawa, ijtanibu isa'atahum, ku nisanci munanawarsu, kada ka shiga ciki, yadda za a yi kakka shiga ciki. To saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, ba a cewa inna rididi ko ina ka ce ka bi.
Kuma aka ce wani wurin kada ɗayan ku ya zama shaitanun natiq ko ya zama shaitanun akhras. Shaitanun natiq ya juyar da gaskiya da gangan yana gani saboda biyan buƙatar shi. Shaitanun akhras yana ganin gaskiya da gangan ya ki faɗi saboda kawai a ce kada a ce an ce kaza. Wannan a faɗi gaskiya, wanda ya ga dama ya ɗauka, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ya fito? Wa ahsanu ma yurwa, aka ce wa riwayatul ukhra, wannan riwaya ta daban fi hadisi bin Mas'ud, al-ghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, wa rawahu al-Ajuri ay fil ghuraba waddani fil fitan. Duk wannan littattafai ne, al-ghuraba littafi ne, wannan ma fitan, wala tasihu, amma riwayan bata inganta ba da wannan sigan. Wa ahsanu ma yurwa fi hadha al-ma'na ma rawahu Ibn al-Mubarak fi kitab al-Jihad, abin da Ibn al-Mubarak ya ruwaito a littafin jihadin sa bi isnadin sahihin an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce tuba lil ghuraba, aljanna ta tabbata koko daɗi abu mai kyau ya tabbata a duniya da lahira ga waɗanda ake ganin su ‘yan kaɗan ɗin nan, alladhina yasluhuna idza fasada nasu, wanda suke ƙoƙarin su gyaru yayin da mutane suka lalace. Fal khabaru an natil ghuraba annahum as-salihuna inda fasadin nas. Dan haka kaga labarin yana ba mu labari ne game da sifan guraba, su yadda guraba din suke, su ne annahum as-salihun, su ne mutanen kirki inda fasadin nas, yayin da mutane suka lalace. Athbatu shay'in fihi al-atharu an Abdullahi bin Amr, abin da yafi inganta akan wannan magana shine hadisin da ya zo daga Abdullahi dan Amr. Wa dalilu rabi, dalili na huɗu shine hadithu Sa'ad bin Abi Waqqas, shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Wa fihi tuba yawma idhil lil ghuraba, aljanna ta tabbata rannan lil ghuraba idza fasada an-nasu, idan mutane sun lalace, idan mutane suka abu nan ɗinsu. Rawahu al-Imam Ahmad wa rijaluhu thiqatun, lakin waqa ibhamur rawi, sai dai a nan an dan samu an kasa gane wane ne maruwaicin daga cikin, tunda an ce dan Amurka ga kuma yana da yaya da yawa. Shi da aka ce wannan ba, da aka ce rawahu abun nan ba, shi wannan hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas da wannan ba, to kuma yana da yaya. Lakin waqa ibhamur rawi an Sa'ad annahu ibnuhu, aka ce dan shi ne. Wali Sa'adin abna'un, shi ko Sa'ad yana da yaya ba guda ɗaya ba ne. Wal ashbahu, amma abin da yafi kama annahu minhum Amir ibn Sa'ad, shine Amir dan Sa'ad, domin thiqa ne shi, amintacce ne sosai, wa huwa thiqatun. Fa hadha al hadithu sahihun idha nusira ay al qawlu bi anna al mubham min abna'i Sa'ad huwa Amir athiqa. Na haka wannan hadisin ingantacce ne in dai aka jingina magana aka ce ga ɗan shi ne wannan ɗan daga cikin 'ya'yansa, tunda ana mutum ya haifi 'ya'ya ba dole halinsu ya zama ɗaya ba. Sa'ad yana da 'ya'ya, amma amintacce daga cikinsu wanda ya fi inganci shine Amir. To Amir bin Sa'ad in shi ya ruwaito hadisin nan, to hadisin nan tabbas sahihun ne saboda thiqatun ne shi. Ya fito ko? Huwa Amir athiqa wa hadha huwa al-ashbah, kuma wannan shi fi kama da magana. Wal farqu bainahu wa bain athar bin Amr, bambanci tsakaninsa da hadisin dan Amr da aka faɗi can, anna athar ibn Amr ay wal mutaqaddim fihi ay fihi na'atu nafsuhu lam yunaza fi sihhatihi, shi bai faɗi abun nan ba. Shi wannan ko anna athara ibn Amr ko, wato shi atharin Amr na wannan hadisin da dan Amr ya kawo al mutaqaddim mimma fihi annat nafsuhu, wanda yake ciki akwai na'at din sifan shi da aka yi magana, wanda ya magana ya ce abun nan ɗinsa, to lam yunaza fi sihhatihi. Wa amma hadha fanuzi fi fatanuzi ko ai fa fi sihhatihi, shi wancan ba a jayayya ba na farkon, ba wani rigima da aka yi wajen ingancinsa, amma wannan an ɗan kai ruwa rana aka ce ko dai hadisin sahihu ne ko ba sahihin ba ne. To inda aka yi jayayyan shine a cikin 'ya'yan Sa'ad da suka fito da hadisin ba a san wane ne ciki ba. Inda ya Amir ne to ba matsala, kawai an riga an tabbatar da abun nan ɗinsa. Kuma malam ya ce kuma ya fi kusa a ce Amir ɗin ne, dan zai iya yiwa shine malami a cikin sosai. Kamar yanda in ba manta ba ranar nan da muke magana Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ko Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, an yi magana Annabi Dawud yana da 'ya'ya da yawa, amma dai Annabi Suleiman shi ya fi kowa ilimi a cikinsu da abun nan. Wannan yasa Allah ya sa shi ne zai ɗauki abun gidansu. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama kasabiqihi, amma dai manufan a tarjaman abin da ake nufi kamar dai wanda suka gabata ne, cewa ghuraba ɗin nan su ne za a gansu yan kaɗan, sannan kuma su ne wanda suna da daraja.
To wa dalilul khamis hadisu Auf bin Zaid radiyallahu anhu. Dalili na biyar, dama ya ce tara ne aiko. Dalili na biyar shine dalil hadis na Zaid, wannan ba Ibn Zaid radiyallahu anhu. Tuba lil ghuraba, aljanna ta tabbata wato ga ghuraba, su ne wannan tuba din. In mun ɗaukai a wancan matsayin da muka faɗi na fa'ula cewa at-tayyib kenan fi dunya wal akhirah, to shikenan. Wasu kuma suka ce kai tsaye ma aljanna kenan. Alladhina yaslihuna ma afsadan nasu, su kuma suna gyara abin da mutane suka bata. Kaga bambancin ruwaya. Wani wurin aka ce su suna gyaruwa ne in mutane sun lalace, wani wurin aka ce a'a, su abin da mutanen ma suka bata suke gyarawa, saboda haka ba su bari. Ya fito ko? Rawahu Tirmidhi wa isnaduhu da'if, amma akwai rauni a wannan. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati kasabiqaihi, kaman guda biyun da suka gabata ne shi ma. Wa dalilu sadis ay hadithu Abi Tha'laba al-Khushani radiyallahu an, ya ce bali itamaru bil ma'ruf, kawai ku bi abin da aka sani ga shari'a, abin da ya saba ma shari'a kuma ku bar shi. In kuma wanda aka fi ƙarfin ku ne, to ba yadda za ku yi, sai ku yi ta roƙo Allah tabaraka wa ta'ala mafita. Amma lallai malam mafita za ta zo ko ba jima ko ba daɗe, domin dai zalunci bai ɗorewa. Sannan kuma mutum ya kamata shi ma ya nema ma kanshi alkhairi. In ma ɗan uwanka ne, kai mai addan alkhairi. Ran nan da kunan muka yi karatu cewa Allah yana da wasu daga cikin bayinsa wanda suke su mabuɗai ne ga alkhairi, makullai ne ga sharri. Ya ce akwai kuma waɗanda suke su mabuɗan sharri ne, makullan alkhairi ne. Sai aka ce fatuba, shine wannan magana. Aka ce fatuba, aljanna ko alkhairin duniya da lahira ya tabbata liman kana, ai da wanda ya kasance mafatihul lil khairi, wanda su mabudan alkhairi ne, maghaliqul lil sharri, masu kulle sharri. Dan haka aljanna fa kuji, aljanna ko jin daɗin ɗaukar shi ba jin daɗin da ya ce fu'ula, jin daɗin duniya da jin daɗin lahira ya tabbata ga duk mutumin da ya zama shi mabuɗin alkhairi ne, makullin sharri ne. Ya ce bone, azaba kuwa ta tabbata ga mutumin da ya zama makullin alkhairi, mabuɗin sharri. Fa fi zalika faqisu. Auna ko da ni da kai, kowa ya makan shi hukunci, kowa ya kalli matsayinsa, da ni da kai da ke, kowa ya auna kanshi. Shin muna cikin mabuɗan alkhairi? Muna cikin makullan sharri, masu kulle sharri? Ko muna cikin mabuɗan sharri, makullan alkhairi? Kowa ya makan shi hukunci. To sannan kuma in ka auna, ka auna, ka auna, in kana cikin wanda mabuɗin alkhairi ne kai, makullin sharri ne kai, aljanna ta tabbata. In kana cikin wanda makullin alkhairi ne kai, mabuɗin sharri ne kai, bone hande in bone ma. Wannan ba abu nan ba. Wala zai ya yi ko? A to ka gani, to gaji gaji gaji. To da aka sai mutum kowa ya makai shi hukunci. Allah ka tsare mu. To na wanda aka shi ne na abu kai dai wani da ya ji wai na ci haka ne, ya ce wai na iya wani ba iya ba. Kawai karambani ne. Wasadis shi ne wannan. Ina ne ma? Mun gama na sadis ko? Alhadis akhrajahu ashabu sunan illa an-nasa'i. Wannan hadisin duk ashabu sunan sun fitar da shi illa al-imam an-nasa'i, wa isnaduhu dhaif. Lakin al-jumla, sai dai jumlan nan, lil jumla shawahid, jumlan tana da shaidu da yawa a hadisai tuqawwiha, wala siyama jumlatu ajril amili fi ayyamis sabri, musamman ma hadisin da ya magana akan ladan wanda ya aiki a lokacin juriya. Akwai lokacin da za a zo, lokaci ne na juriya, wanda ya riƙe addini a wannan lokacin kamar wanda ya damƙi garwashin wuta. To wannan lokacin malam ba mai kaman wannan. Saboda haka wannan shine. Wal akhar anna lil amili fiha ajru 50 min ashabi sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka nan hadisi na biyu wanda ya zo ana yi tsallake ne. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati min wajhaini, hujja ko dalili akan abinda tarjaman nan take nuni akan hujja guda biyu ne. Ahaduhuma fi bayani ghurbatil islam fi ayyami sabri wal qabd ala al jamri, shine magana.
Wato ɗaya yana magana akan kwanakin haƙuri, lokacin da za a zo abubuwa su kiɗime, su yamutse, su burkuce, su rikirkice, su ya ba ka iya bambance ina ne gabas ina ne yamma ma'anawi. To a wannan lokacin nan ana jinjina ma wanda za su yi haƙuri duk a wannan burkucewa dai suna bin Allah. Aka ce wanda ya liƙe yana bin Allah a wannan lokacin kamar wanda ya damƙi garwashin wuta ne. Wal akhar, na biyun sai ya ce anna lil amili fiha, wanda ya aikin alkhairi a cikin wannan yamutsewa idan an yamutse, ajaru 50 min ashabi sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam, za a ba shi lada kamar ladan sahabbai 50 daga cikin sahabban manzon Allah. In kai aiki a irin sadda wannan abin zai gurɓace, to za a baka lada kamar ladan 50 daga cikin sahabbai. Ya ce wa tad'iful ajri da aka ce lahu dalun ala fadlihi, a ce za a riɓinɓin yama mutum lada in wannan lokaci yayi, yana nuna falalan yin haka, kuma yana nuna falalan mai yin haka. Ya nuna mutumin da ya riƙe addini a lokacin da abu ya yamutse yana da wata babbar falala a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wala yablughu bil mudha'afati an yakuna khairan minhum. Sai dai kuma da aka ce za a riɓinɓin ya mai lada, ba fa ana nufin yanzu kuma ya tsere ba sabbai ba ne. Sabbai ba wanda zai tsere masu, saboda wannan ganin da imani da suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba can ayya, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ba za a daidaita wanda ya ciyar a wancan zamanin ba, aka ce ko daidai da tafin hannu, to ba za ka kwatanta shi da wanda ko da an ba shi girman dutsen Uhud ya ciyar nan na sadaka, to ba zai kamo sahabbin manzon Allah ba. Amma dai dan an ce za a ba shi falala ne na linkawa, ba ana nufin falala na ya wuce sahabban ba. Ina fata an gane. Falahum bi majmu'i shama'ilihim, su sahabbai saboda halayensu da ɗabi'unsu da abubuwan da suka tattaro wa ahwalihim, ma yakununa bihi Arfa min ha'ula'i, suna da abin da zai fi masu matsayi fa waɗannan matsayi ko da an yi aiki. Su kan ba aiki kaɗai ba ne nasu, wannan zaman da suka yi sallah bayan manzon Allah, ya yi masu addu'a, suna ganin shi, suka yi imani da shi, sun samu sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan fifiko ba za a kamo su ba. Ya fito? Wa dalilu sabi' hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma, inna min ba'dikum ayyaman, ya ce akwai wasu kwanaki da za su taho bayan ku. Mun karanta hadisin can, al hadith akhrajahu Ibn Waddah wa isnaduhu da'if shima, wa yughni anhu hadithu Abi Tha'laba al mutaqaddim. Ko ma ba kawo wannan ba, akwai wani mai kama da shi, shi kuma sahihi ne, to wancan ya isa. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama ka dilalati sabiqihi, shi ma abin da yake nuni dai a tarjama iri ɗaya ne da wancan da wannan, sai mu koma baya. Wa dalilu thamin hadithu Sa'id al-Basri, ai shi wannan ai al-Basri akhil Hasan, dan uwan Hasan al-Basri kenan. Wa huma min at-tabi'in, dukkan suna cikin tabi'ai, da Hasan al-Basri da dan uwan shi. Annahu qala innakumul yawma ay ala bayyinatin min rabbikum, ai yau ku kuna kan hujja, kuna kan daidai da dalili daga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Al hadith akhrajahu Ibn Waddah aidan wa huwa mursalun, amma hadisin mursal ne. Can baya da muke yin wannan aka ce wa mursalun fihi sahabiyyun saqat. Ina aka ce mursal shine maimakon kawai a faɗi wani sahabi sai shi rawin hadisin ya cire sahabi ya jingina shi kawai kan manzon Allah. Wala yasihu, dalilin wannan yakan samu illa hadisin. Wal mursalu min al hadith ma adafahu tabi'i, kun gan shi nan shine abun da tabi'i ya jingina ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hukmuhu ad-da'fu, amma irin wannan hukuncin sa aka masa hukuncin rauni. Wa ilaihi ashartu bi qawli, malan shi kuma ya ce a nan ne ma ne mako na cewa mursalul hadithi ma qad wusifa bi raf'i tabi'in lahu wa du'ifa. Yace wa mursalul hadisi, shi mursalin hadisi shine qad ma qad wusifa, shine wanda aka sifanta bi raf'i tabi'in lahu, shine tabi'i ya ɗauka kawai jingina shi zuwa wajen manzon Allah, ya tsallake malaminsa sahabin da ya koya masa. Wa du'ifa, dalilin wannan aka raunana su, aka ce rauni ne, amma dai ma'anan mai kyau ce. Kusan yana yi shi yana takharijin abun yana yi, shi yasa muke wannan. Wa dilalatu ala maqsudi tarjamati hadha wa nadhirain sabiqain, abin da dai hadisin yake nuni shi ma kaman dai waɗancan guda biyun ne, yana dai nuna mana falalan waɗannan guraba, yana nuna mana ƙarancin waɗannan. Fa innahu bi ma'nahuma.
Wa dalilu tasa wal akhir kenan hadithu Bakar ibn Amr al-Ma'afiri radiyallahu rahimahullahu ta'ala, ahadi tabi'in shima. Wannan Bakar bin Amr al-Ma'afiri mun yi bayani akan shi, mutum ne bawan Allah bi ma'anar kalma. Annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce tuba lil ghuraba, aljanna ko alkhairin duniya da na lahira ya tabbata ga mutanen da za a riƙa ganin su yan kaɗan lokacin da duniya ta taho ƙarshe, ko waɗanda ake ganin su kaman baƙi a cikin mutane. Duk inda aka zo ga sun fita daban, saboda me? Saboda bin Allah da bin manzon Allah, ko kuma saboda wasu sun lalace, su kuma suna son a gyara, a gyara, kullum su ce a yi daidai, kullum a ce ga yadda. Daga nan mutane za su fara kyamarsu, za su fara tsangwamansu, za su fara wani matan daga gidansu abin zai faru, a ce kai komi haram, komi haram, komi haram. In an kwam gana ce to yanzu kaji an ce kaza, a bari. Akhrajahu Ibnu Waddah wa huwa da'ifun li irsalihi, an rauna nashi saboda ya cire sahabi. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati zahiratun, amma dalilin da yake nuni akan babin a fili yake, lima fihi min bayani fadlil ghuraba fi qawlihi, saboda abin da yake mana bayani na falalan waɗannan mutane da ake gani kaman baki, al-ghuraba. Tuba ay fi qawlihi tuba, da ya ce tuba, wa taqaddama bayanu ma'anahu, maganan ma'anan kuma ta riga ta gabata, an yi mana bayani. To naktabi bi hada, ina ganin nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Littafin ma ya zo ƙarshe, ina jin sati mai zuwa ma za a yi wataƙila ko dai a yi sauka ko a fara a kusa sauka, an gama, ya ma ƙare sati mai zuwa kawai insha Allah an gama. Saboda haka kowa wanda ya bi tuntuni, na'am, dabi ya ƙare, na'am, kamar wani ya yi magana, to shikenan ko? To subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا عن تراض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.